بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na karatu na ilimin usulul fiqh, wanda karatu ne da muka fare shi, insha Allah, Allah ya ba mu iko za mu fara shi yau, kuma muna fatan ya ci gaba ya ɗore insha Allah. Abin da muke fata shine mu samar da kaman background ga duk ɗalibai masu neman ilimi, masu son su fara karatu. Muna son mu karantar da su fannona na ilimi, mu fara da littattafai ƙanana har zuwa littattafai na gaba da wannan. In mun gama usulul fiqh, za mu shiga su mustalahul hadisi, za mu shiga alqawaidul fiqhiyya, za mu shiga sauran ilmuma wanda suke da alaka da karatu na ilimin addinin musulunci. Yanzu littafin da za mu karanta a cikin usulul fiqh sunansa Qurratul Ayn fi sharhi waraqati Imam al-Haramain, wato wani littafi ne wanda yake sharhi ne ga littafin Alwaraqat, wanda shi Alwaraqat littafi ne wanda Imam al-Haramain al-Juwaini ya rubuta shi. Shi kuma Qurratul Ayn wanda yake sharhi ne ga wannan littafin, sunan wanda ya rubuta shi Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Hattab al-Maliki ya rubuta shi. Kafin mu shiga bayani a cikin wannan littafi da mawallafansu, muna bukatan mu san menene wannan fannin, yaya yake, meye fa'idan karanta shi, yaya ake karanta shi, menene amfanin da zai mana idan mun karanta. Sannan mu gangara zuwa ga tarihin wannan fanni, mu ga wa ya fara rubutu, yaya rubutun ya gangaro har ya zo zuwa ga malamin da ya wannan littafi, ko kuma ya zo gangaro zuwa gare mu ma gaba ɗaya. Ilimin usulul fiqh, zaka ga idan kana so kai tarifin sa, kana buƙatar kai tarifin kalmomi biyun nan tukuna, wato usulu din da alfiqhu din. Kamar yadda muka sani, idan abu suka rakaba zuwa guda biyu, to in kana son ka san ma'anansu, dole sai ka san ɗaiɗaikunsu, sannan ka gangara zuwa ga haɗa su kai ba da su ba da ma'ana ɗaya. Sannan a duk ta'arifi zaka ji malamai suna cewa akwai lughatan, akwai istilahan. Wato idan aka ce lughatan, ana nufi da shi wato a asalin wad'u, a asalin yanda aka aje shi a larabci. Idan da wasu malaman fanni ko wasu mutane ba su ce wannan sunan sunansu ba ne, idan da an faɗi su kalman, me zai nufa? Wannan shine ake nufi da tarifi lughatan. Shi kuma istilahan shine ma'anansa na laƙabi, bayan an ɗauke shi ya zama laƙabi ga wannan fannin, me wannan yake nufi? A ilimin usulul fiqh, idan za mu yi wannan tarifi na lugha, za mu ɗauki usul ɗin. Shi usul abin da yake nufi shine jam'u asl, wato jam'i ne na kalman al'aslu. Shi kuma al'aslu sai yana da tarifai da yawa. Daga cikin tarifansa wasu suna cewa ma buniya alaihi shay, wato abin da aka gina wani abu a kansa, kaman gini na da ake zama a ciki, kaman gida ko masallaci ko wani abu haka. To akwai foundation da aka yi kafin a ɗaura wannan ginin. To wannan foundation ɗin shine ake cewa al'aslu, ma buniya alaihi shay. Duk da yake wasu suna ganin cewa wannan tarifin bai yi ba, saboda ya fitar da wasu abubuwa wanda su ma aslu ne, wato ba za su shiga ciki ba. Kaman ɗa, idan ka lura ɗa asalinsa shine mahaifinsa, amma ba za ka ce ɗa an gina shi ne daga mahaifinsa ba, saboda shi ɗa ba gina shi ake yi ba, haihuwansa ake yi. Shi yasa sai wasu suka ce ma minhu shay'u, al'aslu ma minhu shay'u, wato asali shine wanda daga shine aka samo wani abu. Wasu ma a nan sun yi istikbahin wannan abin, suka ga cewa kaman kalmomin ba su yi musu ba, sai suka ce kawai al'aslu ma tafarra'a minhu shay'u, wato shine abin da wani abu ya samo asali, ya samo tsatso, ya hayayyafa daga shi.
To duk abin da aka hayayyafa da shi daga shi ana ce masa al'aslu. Kaga gini zai shiga, domin ba dan an sami wannan foundation din ba, ba za a iya samun sa ba. Kamar yadda shi ma wannan ginin, wato bango guda biyu ko huɗu, ba dan an same su ba sun zama foundation ga sama, ga rufi, ba za a iya samun rufi ba. Wannan shine ma'anan al'aslu a wannan a yaren Larabci kenan. Amma a wajen malaman usulul fiqh, idan suka ce al'aslu, to yana da ma'anona daban-daban. Da farko yana iya ɗaukan ma'ana na asali, wato a matsayin alhaƙiƙa, asali alhaƙiƙa. Al'aslu a matsayinsa na haƙiƙa, wato zaka ji malamai suna cewa al'aslu fi kulli shay'in alhaƙiƙa. Menene ma'anan wannan? Sai ka ce al'aslu fihi kaza, wato asalin idan aka ce al'asadu ana nufin zaki ne, ba ana nufin mutum gwarzo ba. Saboda haka sai a ce masa al'aslu. Sannan yana iya ɗaukan ma'ana na biyu, wato ma'anan madogara. Menene asalin alola? Sai ka ce ayar nan ta Allah subhanahu wataala ta suratul Ma'ida: ya allazina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Sai ka ce asalin alola wannan shine asalin alola. Haka ko aka ce asalin sallah, sai ka ce wa aqimis salata li dhikri ko wa aqimus salata. Sannan yana iya ɗaukan ma'ana na uku. Ma'ana na uku kuma shine arrajih, wato mafi rinjaye a cikin ara guda biyu ko uku ko fiye da haka. Sai a ce menene kaza? Sai ka ce to asali dai wannan shine kaza. So kana nufin mafi rinjaye ne, ra'ayi mafi rinjaye yana nuna shine kaza. Amma a ra'ayi wanda bai fi rinjaye ba kuma zai iya ɗaukan wasu ma'anonan daban. Wannan a taƙaice shine ma'anan al'aslu. Shi kuwa alfiqhu menene shi? To alfiqhu yana da ma'anansa na Larabci, shi ma yana da ma'anansa na istilahi. Ma'anansa na Larabci shine alfahmu, wato fahimta. Duk da dai wato wannan akwai saɓani a cikin ma'anan fiqhu. Wasu suna ganin cewa shine fahimta kawai, alfahmul basit, fahimta kawai mai sauƙi haka. Wasu kuma suna ganin shine alfahmud daqiq, wato fahimta mai zurfi. Al-imam al-Juwaini mai wannan littafin, a cikin littafinsa Al-Burhan, wanda wani babban littafi ne da ya rubuta cikin ilimin usul fiqh, kafin ya rubuta mana wannan wanda zai zama kamar tukuici ga ɗalibi na ilimi wanda yake son ya fara karatu. Wancan littafin Al-Burhan ya nuna cewa al-fiqhu shine al-fahmul basit. Ɗalibinsa, babban ɗalibinsa ɗin nan, shahararren malami Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, shi ma ya tafi akan cewa al-fiqhu yana nufin fahimta ne mai sauƙi. Dalilin su akan wannan shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa wato mali haula alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, ko kuma walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din, da sauran ayoyi da kalmomin fiqhun nan suka zo, wanda su a ganin su wannan ma'anan a Larabci yana nufin fahimta ne mai sauƙi. Wasu kuma sun ce a'a, fiqhu baya nufin fahimta mai sauƙi, yana nufin fahimta mai zurfi, mai matuƙar wahala. Domin suna da dalilai da yawa da suka nuna musu wannan, domin har ayoyin nan da su Imamul Haramain Juwaini ya kafa hujja da shi da ɗalibinsa Al-Ghazali, su kansu ba hujja ba ne, domin ayar da ta ce mali haula il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha, wannan ayan tana magana akan cewa me yasa mutanen nan ba sa fahimtar zance ne. Ai ka sani ba ana nufin ba sa fahimtar Larabci ba ne ko ba sa fahimtar yaren da wannan annabin yake kiransu da shi. Ana magana ne akan cewa sun fahimci Larabcin, amma sun kasa gane ainihin saƙon da ake isar musu na cewan su kaɗaita Allah, su yarda da saƙon manzonsa da sauransu. Kuma wannan ba yana nufin alfahmul basit ba ne, wato fahimta mai sauƙi. Ba za mu faɗaɗa bayani a cikin wannan ba, domin a karatuttuka na gaba za mu zo kan shi, tunda malamin shi ma a littafin ya shiga cikin bayanin wannan. Saboda haka za mu shiga zuwa wasu abubuwan. A taƙaice wannan kaga mun yi bayani akan usulu, wanda shine asalin abu, wato maɓuɓɓugan abu, shi kuma fiqihu fahimta. Sai mu iya cewa wato a yaren Larabci idan da zaka yi tarifin ma'anan usulul fiqh, zaka ce a madogara na fahimta ko maɓuɓɓugan fahimta. Amma idan da za mu bi a wajen malaman nan, idan suka ce usulul fiqh me suke nufi da shi, to a nan ne sai mu ga suna da tarifat da yawa, tarifat ɗinsu da yawa. Amma akwai tarifi da suka yi wanda ya shahara, wanda shine ake samu a cikin littafai da yawa. Wato yana cewa alfiqhu huwa ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyya ko kuma al-ahkam ash-shar'iyya al-ijmaliyya.
Usul al-fiqh hiya ma'rifatu al-adillati al-ijmaliyya wa turuq al-istifadati minha wa shurut al-mustafid. Wato shi usulul fiqh abin da yake nufi shine sanin al'adillatu shar'iyya, sanin dalilai na shari'a, da sanin yanda ake amfana da wa'innan dalilan na shari'a, sannan kuma da sanin sifofi na wanda yake amfana da waɗannan dalilai na shari'a ɗin. Da farko ya ce sanin dalilai na shari'a, duk da wasu daga cikin malamai ba su yadda a sa ma'arifa a cikin ta'arifin ba, wato ya kamata a cire ma'arifa a ce dalilai na shari'a kaɗai, saboda wasu dalilai nasu masu faɗi wanda bayani ne mai zurfi, za mu bar shi zuwa karatuttuka na gaba domin mu shige shi, wato ina nufin littattafai na gaba. Amma daga cikin wanda suka tafi akan wannan ra'ayin akwai Attaj ibn Subki, Abdul Wahhab ibn Ali ibn Abdul Kafi as-Subki, mai littafin Jam'ul Jawami, mai littafin Al-Ibhaj fi bayani fi sharhi al-Minhaj na al-Baydawi, da kuma littattafai da yawa kamar Raf'ul Hajib na sharhi na Muktasar ibn al-Hajib. Yana da littattafai da yawa. Babban malami ne na ilimin usul fiqh, babban malami ne na fannona da yawa. Kusan zaka iya cewa yana daga cikin wanda Imam Sayyidi ya ce ba wanda na san ya kai ni ya taka matsayin da na taka irin wa'annan irin shi. Wato mujtahidi ne a shari'ar musulunci, mujtahidi ne a fiqh, mujtahidi ne a fannona daban-daban. Duk da yake ba ya da ya rasu bai da shekaru masu yawa, bai wuce shekara 44 ba ya rasu, amma sai da ya kai kurewa a fannona da yawan gaske na ilimi. A cikin littafinsa Jam'ul Jawami ya tafi akan cewa wato bai kamata a sa kalmar ma'arifa a cikin ta'arifin usulul fiqh ba, saboda shi ma'arifa ba shine usulul fiqh ba, adilla din su ne usul din. Dama an sani usul ana nufin adilla ne, adilla ana nufin usul ne, ko da ba lughatan ba dai a istilahan suna iya haɗuwa da juna. A taƙaice al'adilla abin da ake nufi da shi shine dalilai, madogara na shari'a. Menene madogara na shari'a? Madogara na shari'a, duk da zamu zo karatun shi shi ma, amma a taƙaice abin da yake nufi shine Alqur'ani mai girma, domin shi Alqur'ani mai girma shine littafin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, ya ce mana mu bauta masa, sannan kuma ya faɗa mana yadda za mu bauta masa. To kuma wannan yadda za mu bauta masa shine abin da muke so mu sani ta hanyar fiqhu da ilimin usulul fiqh. To tun da haka ne, babu inda za mu san abin da wannan yadda Allah ke son ya koyar da mu mu bauta masa, babu inda za mu san wannan sai a cikin Alƙur'aninsa da ya saukar ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kuma ya faɗi a cikin Alƙur'anin: inil hukmu illa lillah, babu wani mai hukunci sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Alƙur'ani shine babban hujja na farko, kuma duk abin da ya zo bayan shi to saboda shi ya ayyana shi ya zama hujja, shi yasa ya zama hujja. Saboda haka Alƙur'ani shine hujja na farko. Abu na biyu shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama dalili ne cikin dalilai na shari'a, saboda Allah subhanahu wataala ya umurce mu da mu bi annabinsa sallallahu alaihi wasallama da ya aiko mana da shi. Sannan abu na uku shine ijma'i. Ijma'i shi kuma Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai sun mana ishara zuwa ga dalilai, zuwa ga cewa ya kamata, ya wajaba mu aiki da ijma'in malamai, domin Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wato duk wanda yayi mushaqaqa da Allah, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yayi mushaqaqa, wato yayi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ya shari'a ya bayyana masa, ya san cewa annabin nan annabin Allah ne, amma ya jayayya da shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, kuma ya bi hanyar da ba na mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, wato ya saba wa mu'minai, mu'minai sun tafi wancan hanyar, shi ya ce ba zai bi su ba, ya bi wata hanyar. To duk wanda ya haka, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, za mu saka masa da abin da ya yi, sannan mu sashi a cikin wuta ya ɗanɗana azaba. Kaga wannan yana daga cikin hujjoji da malamai suka kafa da shi akan ijma'i, wanda Imamu Shafi'i ya ce wannan shine hujja, kamar yadda al-Imamu Muzani kafin nan ya zo ya tambaye Imamu Shafi'i, ya ce masa: "Ka bani hujja akan ijma'i." Ya ce masa: "In baka bani hujja akan ijma'i ba, ba zan sake yadda da ijma'i ba."
Imamu Shafi'i ya rasa me zai ce masa, sai ya ce zan je in dawo. Ya tafi, bayan kwana ɗaya biyu ya dawo. Da ya dawo, an ce Imamu Shafi'i sai da ya karanta Alkur'ani sau uku sannan ya samu wannan ayan. Da Almuzani ya dawo masa, ya ce masa, ka bani hujja, mun yi alkawari da kai zaka bani hujja. Sai ya karanta masa wannan ayan, sai ya ce masha Allah, to na yadda da kai. Daga nan sai kuma ya lizinci Imamu Shafi'i, ya zama babban ma ɗalibinsa. A taƙaice, wato ijma'i ɗaya daga cikin hujjoji ne na shari'a. Abu na huɗu shine alqiyas, qiyasi. Qiyasi shi kuma shine ka sami abin da hukuncinsa baka sami hukunci na shari'a a kansa ba, amma ka sami wani abu wanda ya kama da shi a cikin shari'a din, a cikin Alkur'ani da hadisi ko ijma'i din sun zo da wani hukunci akan wani abu, kuma yayi kama da wannan abin da kake neman masa hukunci, sai ka ba wannan abin hukuncin wancan abin da shari'a ta riga ta bashi hukunci. Wannan shine ake cewa kiyasi. Waɗannan abubuwan guda huɗu, alkitabu was sunnatu wal ijma'u wal qiyas, su ne ake nufi da adilla, wanda malamai suka ce su ne madogara na fitar da shari'a. Duk da yake akwai saɓani ƙarami akan na ƙarshen haka, wanda ya fi shi karanci kuma a cikin ijma'i. To duk da haka dai za a iya cewa kusan jumhurin malamai na Ahlus sunna banda zahiriya sun tafi akan wannan cewan wannan su ne adilla na shar'iyya. Akwai wasu adilla wanda aka yi saɓani a kansu, kamar irin su qaulus sahabi, kamar su shar'u man qablana, kamar irin su al-maslaha al-mursala, kamar al-istihsan da sauransu. Duka waɗannan daga cikin hujjoji ne wanda wasu malamai suke kiransu al-istidlal, wato neman dalili. Saboda ka riga ka samu dalilinka, to idan baka sami abin da kake nema a cikin wa'annan adilla din ba, abin da zaka yi shine ka shiga neman dalili. Neman dalili kuma shine wa'annan adilla din da aka yi saɓani a cikin su. To usulul fiqh, ina kan bayanin cewa usulul fiqh wannan shine ma'anansa a gurguje. Sannan wato al-adillatu shar'iyya, sannan wa turuqul istifadati minha, da yanda ake amfana da waɗannan adilla din. Yadda ake amfana da waɗannan adilla din wato ya kaskashi biyu. Akwai hanyoyi na dalalatul alfaz, akwai hanyoyi na dalalatul mafhum. Wato akwai hanyoyi wanda alfaz ne yanda suke zuwa, wannan yana nufin kaza ne, wannan yana nufin kaza, ta nan kake iya fitar da hukunce-hukunce. Wato da aka faɗi qul huwallahu ahad mathalan, wato misali da aka ce qul huwallahu ahad, menene qul take nufi a yaren Larabci? Meye dalalat ɗinta? Wato misali da aka ce qul, ayi lafazi ne da yake nufin ka ce, ka faɗi. Kuma wannan fi'il amr ne, wannan idan fi'il amr ya zo yana nufin kaza ne, yana nufin kaza ne, yana nufin kaza. Wannan shine ake cewa dalalatul alfaz. A cikin dalalatul alfaz akwai karatuttuka masu yawa. A nan ne zaka karanta wasu thulathiyya guda uku, wato wasu abubuwa guda uku. Wato misali akwai alwad'u, yanda aka saukar da yare, yanda aka saukar da kalma da ma'ananta, wanda wani bincike ne mai zurfi. Abu na biyu shine al-isti'mal, yaya shari'a ko mai shari'a ya yi amfani da wa'annan kalmomin, shin ya yi amfani da su ne akan alhaqiqatul wad'iyya, ko ya yi nakalin su daga alhaqiqatul wad'iyya zuwa ga wata haƙiƙan daban, ko ma zuwa ga majazi gaba ɗaya, ko kuma zuwa ga wani abin ma daban. Sannan abu na uku shine al-isti'mal, shi kuma istimali yan afwan, abu na uku shine alhamlu, kai mai sauraro ya ka ɗauki wannan abin bayan Allah subhanahu wataala ya yi amfani da su akan wani waje, to kai kuma mai ɗauka ya ka ɗauke su, ka ɗauke su akan zahirin su, ko ka ɗauke su akan mu'awwal ɗin su, ka ɗauke su akan hakikan su, ko ka ɗauke su akan majazin su. Bayan ka gama da wannan thulathiyya din, wato wannan abubuwan tagwaye ukun nan, zaka koma zuwa ga wata thulathiyya, shine dalala ɗin nan. Shin dalala ne na mutabaka, ko dalala ne na tadammun, ko dalala ne na iltizam? Haka za ka yi ta faɗaɗawa cikin bayani na hanyar yadda ake amfana da adillatu shar'iyya ta hanyar dalala. Sannan ka koma ta hanyar fahimta na wato hankali, shi kuma da dalala na fahimta na hankali shi ma yana da wani irin nasa thulathiyya din, wato abu wasu tagwaye ukun shi ma. Misali akwai tagwaye uku na farko wanda ka sani nazari shi tunani na dan adam, ɗaukan wancan hukuncin a ɗaura wancan hukuncin yana da hanyoyi uku ne shi ma, wanda tun daga almantiqul arasti ya tabbata wannan, wato tun daga Aristoteles ya tabbatar da wannan cewa akwai alqa'ida shumuliyya, wato alqa'ida samar da ka'ida kulliya wance daga ita ne za a dinga gina juz'iyat. Akwai kuma ka'ida akasin haka, Wanda za a samar da juz'iyat ne, sai a zo za a dinga bin juz'iyat ne saboda a samar da ka'ida kulliya. Sannan kuma wato akasin wancan kenan. Sannan kuma akwai wanda ake ɗaukowa daga juz'iyya zuwa wancan juz'iyya. Wannan duka abubuwa ne da suke da alaka da hanyoyin istifada na fiqhu. Abu na gaba a cikin usulul fiqh shine sifatul mustafid ko shurutul mustafid. Shi wanda yake iya wannan binciken wane ne shi? Shine wanda ake cewa mujtahidi. To wane ne shi? Yaya sifofinsa suke? Yaya sharuɗansa suke? Me ya wajaba a gare shi? Menene bai wajaba a gare shi ba? Wannan shine sashi na uku a cikin ilimi na usulul fiqh. Duk da yake akwai a ɓangaren al'ahkam wanda ba a sa shi ba, amma dai wato yana iya shiga cikin wa'innan abubuwan, domin natijan wa'innan abubuwan guda uku shine samar da hukunce-hukunce ɗin na shari'a wanda ba buƙatan a faɗe shi. Wannan za mu tsaya a nan karatunmu na yau. Zuwa karatu na gaba insha Allah za mu yi bayani akan wasu ɓangarora na cikin wannan ilimi na usulul fiqh kafin mu shiga cikin wannan littafi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.